Lokacin da muka yi shawara za mu bi Asiwaju, ni ban shiri da shi. Muna faɗa. Amma Professor Akintola ya zo da shugabanninsu daga Lagos, suka ce ga tunaninsu, suna so idan mulki ya dawo kudu, tunda mun tsaya mun ce mulki ya dawo kudu, sun ji daɗin haka. Su Yarabawa na Southwest suna da matsala. Musulminsu in ya fito zai nemi shugabanci, sai a ce ba dama ya nema domin ba zai ci zaɓe ba. Ba zai ci zaɓe ba don dole sai Kirista daga Southwest ne zai iya fitowa ya nemi shugabancin Najeriya don a ɗauki musulmi daga Arewa ya zama vice president. Suka ce tun Abiola ba a sake yi ba. Suna son haka. Na ce to ku je ku kawo mana wanda za mu bi. Ya ce Asiwaju. Na ce ba ma shiri da shi. Ya ce ku shirya don addinin Musulunci. Na ce za mu shirya. To muka fito aka yi haka, Asiwaju ya samu tiket ɗin. Kuma da ya samu, mun san ba yadda zai yi. Babu yadda zai yi, in ya samu tiket dole ya ɗauki musulmi mataimakinsa. In ba haka ba zai ci zaɓe ba. Kamar yadda na ce, siyasa sai ka tsaya ka yi lissafinka, ba wani maganan tunanin haka haka. To Allah Subhanahu wata'ala ya ga zuciyarmu, kuma wallahi wallahi mu da muka tsaya muka yi haka, wallahi ba don kanmu muka yi ba. Ni dai na san ni da gwamnan Zamfara Bello Matawalle ba don muna son wani abu muka yi ba. Ƙila sauran suna son wani abu, amma wallahi ni da Bello Matawalle mun ce kawai a yi haka don a yi maganin wannan matsalan na addini. Sannan musulmin Southwest su ma mu ba su sense of belonging, su shugabancin nan. To Allah, duk da taron dangin da aka yi, duk da addini da aka yi amfani da shi, Allah ya ba Asiwaju nasara. Abinda muka samu muka yi a Kaduna, yanzu an yi shi a ƙasa gaba ɗaya. Babu wani maƙaryaci da zai zo ya ce, zai fito ya ce shi zai yi siyasa na Kiristanci ya ci zaɓe. Peter Obi ya yi, ga inda yake. An yi maganin wannan, dole suka yi shiru. Tun da Asiwaju ya ci zaɓe kan tsit. To da haka ne za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. To shi ma ka gani aka sake, aka ƙara, aka ƙara, sai komi sai ya. Wallahi abin da muka yi kenan. Kuma ni da wasu daga cikinmu, mu a ganinmu mun gama aikin. Asiwaju ya ci zaɓe, mun gama aiki. Roƙon da muke muku shine a yi masa addu'a ya samu mutane na kirki ya aiki da su. Duk maganganun da ake, muƙami wannan ko wannan, a bani wannan ko wannan, addu'a na ɗaya ne. Allah ya mana zaɓin alheri, kuma a taimake mu da wannan addu'a. Ni ba na son wani muƙami, abinda zan so in koma in huta, in gama karatuna, sannan yadda uba ya ta ‘yan buga-buga ya tara kuɗi, ni ina kallon shi, ni ma in ɗan samu nawa. Ko ba haka ba? To amma Allah ya zaɓin alheri. Idan Asiwaju ya neme ni ya ce mu yi aiki tare, kuma na ga cewa aikin zai taimake shi, zai taimaki ƙasa, ba zan ƙi ba. Amma ni ban iya neman aiki ba. Tunda na gama NYSC na nemi aiki sau ɗaya a rayuwa na, ban taɓa neman aiki ba, sai dai aikin ya neme ni. Saboda haka Allah ya mana zaɓin alheri. Na gode da aka yi min wannan walima. Ina fata in Allah ya ba mu rai da lafiya, shekara 8 masu zuwa za mu zo nan, shi ma Distinguished Senator Uba Sani shi ma a masa nashi waliman na ƙarewa lafiya.
Da ta kasance kenan tsakanin Malam Nasiru El-Rufa'i da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bayan zaɓe da kuma kafin zaɓe. Wannan jawabi da Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi na wurin da aka shirya masa walima ta liyafa da ban gajiya da godiya kuma jinjina bayan kammala gwamnatinsa lafiya lafiya lau da ya yi, wanda a wurin taron samu halartar gwamnan jihar Kaduna na yanzu, wato Malam Uba Sani, wanda Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi ruwa ya tsaki wurin samun nasarar shi da kuma kawowa ga ci da kuma ɗarewa kan karagar gwamnan jihar ta Kaduna. Yayin da bayan kammala wasa aka gudanar masa walima. Shi dai Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi jawabi mai ɗaukar hankali da kuma shiga jiki, kasancewar Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, kuma gudunmawa da ya bayar da kai ga kawo shi Bola Ahmed Tinubu kan nasara kan kujerar mulkin shugabancin Najeriya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya yanzu, sannan ko mu ce mai alamar tafiya, wanda a ƙarshe dai abin bai yi wa Malam Nasiru Rufa'i kyau ba, kasancewar ya yi ruwa ya tsaki, ya yi duk abin da ya kamata domin gwamnati ta kai ga nasara, amma ƙarshe shi ya fi kowa wulaƙanta ko kuma suka fi cin zarafinsa bayan samun nasararsu. Wanda kafin a kai ga wannan an hange shi lokacin da aka neme shi domin a tantance shi a matsayin minista, ya je wurin aka samu ƙalubale da tasgaro, suka ƙi tantance shi a matsayin minista, wanda ƙarshe ya bar Najeriya ya tafi karatu ƙasar waje. Bayan ya tafi karatu ya dawo, sannan suka tsare shi da kuma DSS. Bayan sun tsare shi daga DSS ya koma ICPC, wanda a yanzu haka ana ƙirga kimanin kwanaki 100 kenan yana hannun jami'an gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugabancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin da shi Malam El Rufai ya yi ruwa ya tsaki wurin ya yi hanƙoron cewa ta kai ga ci. Wannan shi ne fa abin da ake cewa cin amana kenan, shi ne kuma siyasar da ake tinƙaho da ita, ake ganin cewa idan babu ita babu abin da zai tafi daidai. Idan muka duba ga abin da ya faru shi ne za mu iya cewa to masu daɗewa a ganin cewa gwamnati ta kai ga ci ba, to lallai ilalla su shafa su ba, kuma yana iya kasancewa musamman da suna ganin cewa waɗanda suke hankoro ko suke yin ruwa da tsaki wurin ganin an ci zarafin Malam Nasiru El-Rufa'i ko kuma zarafin wani wanda ba a cikin gwamnati, su ma hakan na iya faruwa da su. Wannan kamar yadda a baya muka ga abin da ta kasance da Sambo Dasuki, wanda Abubakar Malami ne yake lokacin na Attorney General ya dankwafe shi ya ajiye, wanda shi ma a yanzu haka gwamnatin da take ci shi ma ta dankwafe shi ta ajiye shi, ya yi tsaron cika da shi tsakanin kotuna da gidajen yari, wanda shi nashi cin zarafin ma an haɗa da matarsa da kuma ɗan shi. To dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana abin da duk yake daidai ya sa mu bi shi, abin da yake ba daidai ba Allah ya sa mu kauce masa. Don wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha mai albarka ta Aminci, ka danna mana subscribe kuma like, sannan ka share wannan bidiyo domin kasance a kowane lokaci da mu da ku cikin aminci domin samun tabbatattun.